Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 14. Aure kuma da kike cewa za ki auri ya Hamid, sai aka yi yaya? Ko kin manta iyayenki sun ce ba za su aurar da ni ba ne? Ya kamata zuwa yanzu ki kwantar da hankalinki, don ni na wuce yi miki baƙin hali. Neman ilimi na a yanzu shine abu mafi muhimmanci. Matsa ki bani waje. Daga haka ta saka hannunta ta janye Rahama gefe, ta fice zuciyarta na mata zafi. Wanka ta yi ta dawo ta saka kaya, sannan ta ɗauko wayarta. Rasa mai ma za ta yi ta yi. Can dai ta yi scrolling apps nata. Hannunta ne ya kai kan WPS Office. Da sauri ta fara duba littattafan da ƙawarta Maryam Umar ta tura mata. Karo na farko da ta fara karanta littafin Hausa a rayuwarta. Tana fara karanta littafin ta fara jin sanyi a ranta, don sosai littafin ya ɗauki hankalinta. Tabbas a yau ta tabbatar da cewa kowa da irin ƙaddarar da Ubangiji ya rubuta masa. Nata shafin kaɗan ne idan aka kwatanta da na wasu. Duk da cewa a labarin littafi ne, amma tabbas rayuwar Iman ta matuƙar bata tausayi. Lallai kuwa za ta ke bibiyar irin waɗannan labaran, ko ba komai za su ƙara mata ƙarfin gwiwa. Book one ta gama karantawa, gashi kuma babu two. Hakan ya sa ta ji mazarin neman na biyun don jin yaya za ta kaya. Kiran Maryam ta yi ta tambaye ta, nan ta bata amsa da cewa ai bata da shi ita ma. Amma ta yi wa marubuciyar magana, ta ce littafin na kuɗi ne, kuma bata fara na biyun ba. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar shiga group ɗin bayan ta biya kuɗin littafin. Tun daga wannan rana Hamra take ji a ranta ta samu abokan ɗebe kewa, wato littattafai. Sallah kawai ke ɗaga ta daga karatun. Washe gari Saturday, ranar ta koma makaranta. Yanayin yadda ƙwazonta da hukumar makaranta ta duba ya sa ta bata damar rubuta jarabawar WAEC tana SS1 ɗin, saboda ganin yadda take kere abokan karatun nata. Sun kuma yi duba da shekarunta, hakan ya sa suka tuntuɓi majibancinta Yaya Hamid da maganar. Sosai ya yi farin ciki da hakan. Da ya sanar da su Ummi, sosai su ma suka yi farin ciki. Wannan dalilin ne ma ya sa Ummi ta ƙudiri aniyar dubo yarinyar tata a yau da daddare, tunda ta san dai yanzu zuwa yamma tana makaranta. Tare da Humaira suka kai ziyarar. Tun daga shigar su gidan suka fahimci akwai sauyi sosai, musamman yadda Rahama ta gaida Ummi cike da girmamawa. Sai wani sun koyar da kai ƙasa take. Haka kuma Inna ma ta fito suka gaisa, sai washe baki take and again. Shi ma Baffa yau har da shi a gaisuwar. Mutumin da duk zuwan Ummi gidan bai taɓa koda gigin kallon yadda take ba, saboda girman kai irin nasa, sai yau kuma zai zo gaisuwa har da sakin fuska? Da suka tashi tafiya dukkansu Baffa, Inna da Rahama babu wanda bai musu sai da safe ba. Ita dai Hamra dama ta san kwanan zancen, shi yasa take bin su da ido kawai. Hijabi Hamra ta sanya don taka musu. Bayan sun fito, Humaira da sauyin da ta gani yake nukurkusarta, ta dubi Hamra ta ce, "Sister, mutanenki sun sauya haka ashe?" Hmm. Kawai Hamra ta ce, tunawa da cewa sun raba ta da abin da take muradi da kuma ƙauna. Sai da ta yi mamakin tambayar Humaira, kamar ya, ko ta manta cewa gidan sirikansu ne yanzu? Babu mai bata wannan amsar, hakan ya sa ta ja bakinta ta ɗinke tana shirin sauya akalar hirar. Sai dai tambayar da Ummi ta aiko mata ya sa ta dakata. "Kin yi shiru Hamra, da gaske dai akwai abin da ke damun ki ko?" Kanta ta kawar gefe tana faɗin, "Kai Ummi, me kika gani? Babu komai fa. Kin san yanzu karatu ya sako ni gaba, tun da shekara ɗaya kawai na yi a senior school zan zana SSCE. Akwai abubuwan da ban iya ba har yanzu, kin ga dole na dage." Ba don Ummi ta yarda ba ta ce, "Allah sarki daughter, kada ki damu, you can make it. Na yarda da ke tun da gashi su kansu malaman sun buƙaci da ki rubuta jarrabawar a yanzu." "To, Allah ya sa." Wannan lokacin both Ummi da Humaira ne suka amsa, duk da cewa har lokacin hankalin Humaira na ga wayarta da take dannawa. Sallama ta musu bayan sun iso wurin da suka yi fakin motarsu. Ummi ta miƙa mata ledar hannunta. Da hannu biyu ta amsa ta yi wa Ummi godiya. Daga nan ta musu mu kwana lafiya tana faɗin, "Sister, ki gaida yaya." Daga haka ta juya ta fara takawa. Taku uku ta jiyo muryar Humaira na faɗin, "Ai kun fi kusa da shi. Kamar ba ɗazu kuka gama soyewar ku ba?" Bata tanka mata ba, kawai ta ci gaba da tafiyarta, duk da cewa ta ga buƙatar tankawar. Don a yanzu ta tabbatar da cewa su Ummi ba su san da batun auren Yaya Hamid ba. Anya kuwa Rahama da gaske take Yaya Hamid za ta aura? Ta tambayi kanta, da sauri ta fara jijjiga kanta.
Tana faɗin, "No, that is impossible. Hamra, ni ce matar yaya, babu wata bayan ni. But kin dai ji ai me inna ta faɗa. Maybe ummin ma lafiyar ki ta zo dubawa, saboda tunanin ko kin shiga wani yanayi da jin zancen auren yayan." Wani ɓari na zuciyarta ta faɗa mata, cike da gamsuwa ta jinjina kai. Ƙwarai kuwa, hakan ne ma. Ni dai yanzu na haƙura da soyayya, da farko Nasman and now Yaya Hamid. I all lost them. Me ma amfanin soyayyar? Babu. Ɗaya ɓarin ya bata amsa. Tana tafi tana zancen zuci, bata ankara ba sai ji ta yi ta yi karo da mutum. Ke wace iriyar mahaukaciya ce? Ba kya gani ne? Firgit ta dawo hayyacinta tana ƙarewa mai maganar kallo. Wani ɗan maƙotansu ne wanda ke son Rahama. Sai dai rashin mutuncin da ya ga Rahamar na yi wa Hamra ya sa shi ma ya yafa wa kansa ya bi sahu. Kai da kake gani, me ya hana ka matsawa gefe ka bawa makaho wuri? Cikin maganganunsa na rashin ɗa'a ya ce, "Shegiyar, ga ki da kyau amma babu damar a ɗauke ki. Matsa min kan hanya." Sanin cewa ba hankali gare shi ba, ya sa ta yi sauri ta matsa gefe. Cikin sassarfa ta samu ta ƙarasa gida. Shirye-shiryen biki ake babu kama hannun yaro. Dangin inna da baffa sun cika gidan, duk da cewa a makare suka san da al'amarin bikin, amma duk da haka sun taho kwansu da ƙwarƙwatansu sun cike gidan. A ranar farko Hamra sai kayanta ta haɗa ta wuce gidan Umma, saboda babu wurin kwana a gidan. In akwai ma, me za ta zauna ta yi bayan babu wanda ta sani a cikinsu? Dangin Baffa su ma babu wanda ta sani a tsawon rayuwarta, duk da cewa Baffa ya kasance ɗan uwan mahaifinta. Abun da ma ya ɗaure mata kai bai fiye yadda suke ta tambayar su inna ko ita wace ce ba. Sai dai amsar da innan ke basu ya sa kanta ƙara kullewa, wai tsintarta suka yi. To amma ita a iya tsawon rayuwarta ai Baffa ƙanin dad ɗinta ne. To me yasa suke yi wa ‘'yan uwa ƙarya? Cikin ranta ta ce, ina buƙatar sani, da alama akwai wani abu da ban sani ba. Ranar Talata, DJ suka kafa a layin suka fito suna takawa gaba ɗayansu har da su inna kamar wasu masu ciwo a ƙwaƙwalensu. Ita kan Hamra lokacin dawowarta daga makaranta da ta biyo ta ƙofar gidan inna ta game suke, sai ta taɓe baki ta saki murmushin takaici tare da yi musu addu'ar shirya. Daga nan ta wuce gidan Umma abunta. Ranar Laraba dangin ango suka zo don saka amarya a lalle. Sai dai kaf cikin waɗanda suka zo ɗin babu wani wanda alamar maiƙo ta bayyana jikinsa, duk wasu yaku bayi ne suka zo. Hakan ya tayar da ɗan ƙaramin rikici tsakanin dangin inna da Baffa, sakamakon yadda innar ke ɗaɗɗaga musu kafaɗa wai ‘yarta za ta auri miloniya, tun da dacen an riga an yi wa Rahamar miji, diyar ‘yar uwar innar Baffan. Nan dai aka yi ta ɗauki ba daɗi, abu sai ya lalace. Wasu dangin Baffa kan ma kayansu suka tarkata suka wuce abinsu don ba za su iya jurar takaici ba. Bayan tafiyarsu aka ci gaba da hidimar biki kamar dai yadda aka fara lafiya. Biki ya yi biki tabbas. Tukunyar abinci kawai ake saukewa, ana ƙara ɗaurawa, sai ka ce gasar cin abinci aka zo yi. Sai dai ka hango mata curi guda sun saka tire suna ta ɗura abinci. Ranar Alhamis ƙawayen Rahama suka zo don cin caccanga, tsagwaya, tare da bata shawarwari. Juma'a kamar yadda aka sanya ita ce ranar da za a ɗaura auren Rahama, amma har zuwa yau Alhamis ɗin kwandala bata haɗa ta da mijinta ba. A taƙaice dai duk wani abu da aka saya Baffa ke fitarwa daga aljihunsa, a ganinsa tunda an ɗauke masa kayan ɗaki, ai an rage mai wuyar. A bar ma batun rashin bayar da kuɗi, hasali ko zuwa su yi magana bai taɓa ba. Yau kam haƙurinta ya kai makura, hakan ya sa ta saka hijabinta ita da ƙawarta Hamida suka je har wurin da Baffa ke kanikanci. Sallama suka masa, ya ɗago yana bin Rahama da kallon mamaki. Ya dai amarya? Baffa ya tambaya yana tsare su da ido. Kamar Rahama za ta yi kuka ta ce, Baffa, wurinka na zo fa. Ajiye ƙarfin hannunsa ya matso zuwa wurin da suke, yana faɗin, lafiya dai shalele? Bakinta gaba ta ce, Baffa, wai shi angon nan ba ka ce mai kuɗi ba ne, yaron Hajiyar Hamra? Kai ya gyaɗa mata alamar eh. To in haka ne me dalilinsa na ƙin zuwa ko sau ɗaya wurina, ko dai baya son auren ne? Shiru Baffa ya yi a take, alamun rashin gaskiya suka bayyana kan fuskarsa. Ƙasumbarsa ya shafa yana rarraba zance, ya ce, a'a, eh, a'a, haba shalele, don kawai baki ga miji ba sai ki damu? Baki ga abun a ƙurarren lokaci ya zo ba, babu tsammani? Anya kina son shiga cikin daular nan? Da sauri ta ce, eh mana Baffa, amma ai ko sau ɗaya ya kamata ya zo, ka ga fa har yau ko lefe ba su kawo ba, ni da nake jira a zo a jibge min akwatuna, har yanzu ko baƙar leda ban gani ba. Numfashi ya sauke, sannan ya ce, haba shalele, idan kika yi haƙuri ko bai kawo ba, idan ya tafi da ke ai dole zai siya miki.
Kika san ko wata ƙasar ya tafi shi yasa ba a kawo ba? Ido waje ta ce, don Allah dai baffa. Ganin ya samo hanyar da zai shawo kanta, ya sa ya gyaɗa kai yana faɗin, ƙwarai shalele, don haka ki kwantar da hankalinki, kayan ɗaki ma shi zai miki, ya faɗa min. Lokaci guda farin ciki ya mamaye fuskarta, cikin wani irin yanayi mai kama da fariya, ta ce, haba, ni ɗin ce fa, Rahama shalelen baffa. To Hamida, kin dai ji da kunnenki, in mun je kya musu bayani su san cewa ni yanzu matar babban mutum ne. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.